Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Shirin muradin zuciya da antinmu take yi, Zainab mai agogo.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Mahabir, wallafar Zizin Fasaha. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne inda muka ce Ummu Hani na kwance na kuka, Mahabir ya shigo ya same ta cike da mamakin menene ya sa ta kuka. Hankalinsa ya matuƙar tashi, yana tunanin kada ma wani ciwon ya je ya same ta. Dafe kansa kawai yayi, ya ji ƙarar kukan nata ya sake linkuwa. Dole ya sa ya tashi daga gabanta ya koma makwancinsa. Bayan ya ɗage labulen da ke tsakaninsu don ya samu damar kallonta sosai ba tare da ya san dalilin da ya sa shi yin hakan ba. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Tunani yake yi a zuciyarsa bayan ya kwanta, na shin wai wannan san da take nuna yana wa Sera menene shi? Shi so ɗin yaya ake gane shi? Shi bai san ma yadda so ɗin yake ba, ballantana har ya yi shi. Ɗan siririn tsaki ya ja don rasa gane amsar da yake tambayar kansa da ita. Rasa idanuwansa ya yi, a zuciyarsa ya ce, "Mata matsala ne da sakawa mutum ciwon kai." Haka suka kasance har tsawon kwana 2. Saman Muhani fushi take yi da Mahabir sosai, ko ganin sama idan ta yi, da zarar ta tuno abin sai haushi ya sake cika ta. Iyakarta da shi dai ta kai masa kofi ɗinsa komai dare kamar yadda ya saba sha. San Mahabir ya kasa nutsuwa, bai san dalili ba. Har abin ya kai ya kawo, har a makaranta idan ya je, tunanin yarinyar da damuwarta hana wa ransa sakat suke yi. Kamar yanzu da ya fito daga wanka daga ban ɗaki, ya gama shafe jikinsa da mayuka iri-iri gami da kowace gaba na jikinsa da wani sanyayyen turare. Ya shirya cikin ƙananan kayansa, ya rasa ta yaya zai ɓulla wa lamarin yarinyar da damuwarta da rashin ganin walwalarta ya hayyaci rayuwarsa. Wata dabara ce ya ji ta faɗo masa rai. Nan ya saki wani muskilin murmushi kawai ya ci gaba da taje sumar kansa a gaban miro. Don ga alamu zai fita ne, da yake lokacin ƙarfe 2 ne na rana, ba su jima da dawowa daga makaranta ba. Yana hango Ummu Hani a kan katifarta ta juya masa baya kamar mai bacci. Amma tunani ne kawai take yi a can ƙasan zuciyarta. Tana yawan tuno abin da ya faru a tsakaninta da shi, sai ta tuhumar kanta akan me ma ya sa har ta biye masa, mutumin da ba wai santa da ƙaunarta yake ba. Wata zuciyar ta ce mata, "To ke Ummu, me yasa ne zaki damu akan wani baya son ki? To ke son nasa kike yi ne?" Da sauri ta girgiza kai tare da ɗan turo bakinta, ta rasa tunanin da za ta yi ma. Jin wayarta da ke gefen kanta tana ƙara yasa ta ɗauka da sauri ta ce, "Sista Nabila amaryarmu, I miss you so much." Abin da take faɗa wa Nabilan kenan da ta ɗaga wayar. Ganin Mahabir ya fita daga ɗakin yasa ta bi shi da kallo tana yatsa na fuska, ranta ne ta ji ya ɗan ɓaci. Kada fa ce wajen Sera zai je. Nan da nan kuwa gabanta ya faɗi, ji ta yi idanunta sun yi kwalkwal tana shirin sakin kuka. Ta ji Nabila ta ce, "Habawa amarya, yaya amarci da daɗi ko?" Da sauri Ummu Hani ta saita kanta ta dawo nutsuwarta, don ta mamanta suna waya. Wani irin ƙararren murmushin dole ta yi sannan ta ce, "Ai mu mun tsufa da amarci sista, sai ku sabbin hannu." Dariya Nabila ta yi ta ce, "Kai, wallahi abin da daɗi kuma da wahala sista." Har Ummu Hani za ta ce me, sai ta yi saurin yanke maganar da cewa, "Ina angon, hala ya fita ne?" Nabila ta ce, "Eh, yanzu nan na samu ya ƙyale ni ya fita ofis." Nabila ta ce, "Kin san me sista?" Girgiza kai Ummu Hani ta yi cikin sanyinta ta ce, "A'a." Dariya Nabila ta yi ta ce, "Yanzu fa in gaya miki sweet, nawa ya gogar da ni da daddaɗan abin nan har ba na son ya fita wallahi ya bar ni a gida. Ba na son mata su dinga kalle min shi kwata-kwata." Murmushin Ummu Hani ta yi ta ce, "Ba ki da dama sista." Tunda bata san yadda abin yake ba ita kam, ballantana har ta ƙarar. Nan suka jima suna hirarsu sannan suka ajiye wayar. Ummu Hani ta kira su Anna da Momi Umaima suka yi ta faman hirarsu. Har Anna na tsokanarta da cewa ta gaida ragon mijin nata. Haka suka kasance cikin fira mai daɗi sannan suka yi sallama. Har ranta Ummu Hani yanzu ta ji sauƙin damuwar tata. Sai dai bata ji daɗin yadda su baffanta ba su da waya ba, ballantana ta ji muryarsu suma. Da ta ji daɗi a ranta. Kwanciya ta yi sosai ta rasa me ke mata daɗi ma. Haka ta kwashe tsawon awa 2 sannan ta ji ana danna intercom.
A bayarta ta ɗauko ta zura a kan kayan jikinta ta sako ƙasan falon ta isa ta buɗe ƙofar. Zaro fararen idanunta ta yi waje dukkaninsu cikin gigita tare da dafe ƙirjinta ganin yadda wani mutum mai sanye da fararen kaya ga alamar dai dokto ne. To shi ne fa ta ga ya riƙo Mahabir ta kafaɗarsa. Shi kuwa Mahabir sai faman sake langwaɓe masa yake yi a jikinsa, idanunsa lamshe yake yana furta, "Wash, wayyo Allah ciki na, dokto, mara ta ciwo. Mu je in kwanta ko na samu sauƙi." Kuka Ummu Hani ta saka tana faɗin, "Doctor, please, menene ya faru, me ya same shi? Wayyo ni na shiga uku na ni Ummu Hani." Nan ta ƙara buɗe baki tana kuka, doctor ya yi alamun ta bashi hanya za su wuce ciki. Da sauri ta wuce kuwa ta matsa har da ita aka kama shi aka kwantar da shi akan kujera. Sai faman matsa-matsan fuska yake yi alamun mai ciwo muraran. Dan babu wanda zai gan shi ya ce ba ciwon gaske ba ne yake yi. Dagowa doctor ya dube ta ya ce, "Ya kuke da shi ne, madam?" Cikin rawar murya ta ce, "Yaya Mahabir mijina ne, doctor. Dan Allah sanar da ni me ya same shi hakan bacin yanzu nan ya fita daga gida?" Ta yi maganar hawaye masu zafi suna sauko mata. Mahabir ya ɗan saci kallonta sannan ya yi saurin sake rufe idanunsa. Yana ci gaba da danne mararsa kamar mai ciwon gasken gaske. Amma ƙwarai ya ji daɗin yadda ya ga ta nuna damuwar ciwon nasa har ta furta shi ɗin mijinta ne. Ta kuma furta sunansa da bakinta, abin da bai taɓa jin ta faɗa ba ko da wasa kuwa tun kafin aurensu. Kallonta dokto ɗin ya yi sannan ya ce, "Amma kada ki damu, ni dokto ɗinsa ne mai kula da lafiyarsa." Shiru ya ɗanyi zuwa can ya ci gaba da faɗin, "Duk da dai na yi masa cikakken bayani, ke ma kuma nake baki shawara a matsayinki na matarsa, dukkan abin da ya ce miki yana so to gaskiya ki yi gaggawar yi masa shi saboda lafiyarsa ya dawo. Idan ba haka ba kuwa kuna gab da rasa shi, dan ciwon da ke damunsa ya hau sosai, kuma bai ma dace a ce tunda yana da mata ba yana cikin wannan wahalar." Sauran sunne kanta Ummu Hani ta yi cikin tsananin kunya don gane inda bayanan likitan suka nufa. Hakan ne ya sa ta kasa furta komai, jikinta ta ji yayi sanyi. Yaya za ta yi idan Mahabir ya mutu ya bar ta a nan ƙasar? Ta yaya za ta iya komawa gida Najeriya? Gabanta ne kawai ke ci gaba da sake bugawa. Haɗa idanuwa doktor suka yi shi da Mahabir a ɗan sace suka yi signa alamun tsarin shirin da suka yi a kanta ya tafi daidai yadda suke buƙata. Miƙewa tsaye doktor ya yi ya dubi Ummu Hani da har yanzu kanta a ƙasa yake ya ce, "Ni zan tafi, madam, fatan za ki ba shi kulawa don ci gaban lafiyarsa ko?" A hankali ta gyaɗa kai alamun eh. Sallama ya yi musu ya wuce yana faman shafa jakarsa ta likitoci wanda take cike tab da kuɗaɗen da Mahabir ya bashi don yi masa wannan ɗan aikin ba tare da ya duba lafiyarsa ba. Kawai dai abin da suka shirya kenan har gashi lokaci kaɗan ya samu wannan iyayen kuɗin da ke cikin jakarsa. Ina ma a ce irin wannan sauƙaƙƙen aikin na zuwar masa a kullum, ai da ritaya kawai zai yi da aikinsa, ya ci gaba da cin duniyarsa da tsinke shi da kuɗinsa. Haka ya shige motarsa ya bar harabar gidan. Ashe lokacin da Mahabir ya fita daga gidan wani private hospital ya je ya ba wa doctor ɗin isassun kuɗi ya faɗa masa irin abin da yake buƙata na ƙaryar ciwon da suka haɗa wanda doctor ɗin ya gama faɗa wa Ummu Hani a yanzu. Abin da yasa yayi hakan kuwa don son ganin saukowar fushin Ummu Hanin ko ya samu sauƙi a ransa, don ba ƙaramin azabtuwa yake yi ba da hakan. Cikin ya mutsa fuska Mahabir ya wani ƙara narkewa akan kujera har ɗan salalowa ƙasan grass carpet ɗin falon yana danne mararsa yana ciccije gefen bakinsa da haƙoransa, idanuwansa a rintsa gamgam. Babu wanda zai ga Mahabir a lokacin yadda yake kwance male-male a ƙasa bai ɗauka ciwon na gaske yake yi ba. Wata siririyar ƙara ya saki. Da sauri Ummu Hani ta yi wajensa bata san lokacin da ta sunkuya a gabansa ba ta riƙo hannayensa. Idanuwanta na fidda ƙwallar tausayinsa a cikin muryar kuka ta ce, "Sannu, ina ne yake maka ciwo?" Ta yi maganar hawaye masu zafi suna faman sake silalo mata. Cikin iya acting ɗin ciwo ya nuna mata mararsa. Da ƙyar ya iya buɗe baki ya ce, "Wash, ita ne ke mun ciwo." Da rawar murya sosai ta ce, "To shi doctor ɗin bai baka magani ba?" Cikin ci gaba da rantsa idanuwansa ya ce, "Ya yi min allurai sannan kuma ya ce min su sauran magungunan da za a bani ina sha suna nan gidan a wajenki." Ya faɗi hakan yana ƙara danne mararsa sannan ya ci gaba da cewa suna nan gidan da zarar na same su na fara sha sosai yadda ya kamata to zan ji sauƙin ciwon duka. Da sauri kuwa ta miƙe tsaye ta ce, "Yauwa, to suna ina ne? Kwatanta min na je na ɗauko maka magungunan ka sha ko?" Girgiza kai kawai yayi ganin bata fahimci manufarsa ba. Sake komawa ta yi ta tsugunna a gabansa ta ce, Kaji, don Allah ka daure ka faɗa min inda magungunan nan suke, sai na ɗauko maka su ka sha ko ka samu sauƙi sosai yadda ya kamata. Gani ta ya miƙe tsaye da ƙyar yana taune leɓensa, zai haura sama. Nan ita ma ta yi saurin miƙewa tsayen tare da jefar da hijabin jikinta. Ta taimaka masa suka shiga har cikin ɗakin suka isa kan gadonsa. Ya kwanta da ƙyar yana ci gaba da sakin numfarfashi. Saurin zama ta ya gefensa, zuciyarta cike da ɗimbin tausayinsa. Tsoro take yi kada fa tunanin da ta yi ɗazun ya zama gaske. A ce suna ƙasar nan ya mutu ya bar ta ita kaɗai, to yaya za ta yi? Sai ko ga wasu hawayen, ji ta yi yana faman goge mata hawayen fuskar tata da tausasan tafukan hannayensa biyu. Sai faman wani ƙare mata kallo yake yi a ɓoye cikin dabara ta ƙasan idanunsa limsassun nan. Ganin yadda doguwar rigar jikinta ba ta da kauri, shara-shara ce, hakan ya sa ya sake limshe idanunsa tare da lasar jajayen leɓɓansa. Lokaci ɗaya ya sake sakin wata siririyar ƙara, ya sake danne mararsa yana juye-juye a saman gado. Allah sarki Ummu Hani, sarkin tausayi. Da sauri ta zabura ta matso kusa da shi sosai, ta zauna a tsakiyar gadon nasa tare da ɗago kansa, ta ɗora akan cinyoyinta, tana ta faman tofa masa addu'o'in da suka zo bakinta. A wahala yake sauke nishin da ya ƙirƙiro wa kansa shi, rantse hannuwanta duka biyun yayi gam a cikin nasa yana sauke ajiyar zuciya. Ganin hakan da ta yi yasa ta saurin cewa, "Please, na roƙe ka ka faɗa min inda magungunan suke na ɗauko maka, sai ka sha ko ka samu sauƙin wannan wahalar ciwon naka sosai, kaji." Da ƙyar ya ɗago idanunsa ya watsa mata su, a hankali ya furta, "Doctor ya ce suna jikinki magungunan ai." Zaro fararen idanuwanta ta yi waje dukkaninsu. Sannan ta ce, "Ni ke da magungunan ciwonka a jikina? To a ina suke?" Nan ko ta hau duba-duba a cikin jikin nata kamar za ta gano magungunan da yake magana a kai. Babu zato ta ji ya sa tafukan hannuwanta ya shafi saman ƙirjinta, sannan cikin ƙasa da murya na wanda zafin ciwo ke cinsa, wanda komin taurin kanka dole ka tausaya wa masu irin ciwon idan suka buƙaci taimako. Ji ta yi cikin sanyin muryarsa ya ce, "Dokto ya ce za ki dinga feeding ɗina kamar baby ko da yaushe har na tsawon sati 3, to ciwon zai daina." Ya yi maganar gami da sakin tari har da danne ƙirjinsa da hannunsa. Da sauri ta dinga sake binsa da sannu, gami da ɗan riƙe shi ganin da ta yi kamar zai faɗi. Sannan cikin rashin fahimta ta ɗago ta dube shi sosai ta ce, "Ban fa gane ba fa ni. Feeding kamar me kenan?" Har ga Allah ita kam bata gane nufinsa ba sam-sam, lura da yayi bata fahimci zancen nasa ba kwata-kwata. Hakan ya sa ya fito mata a zahirin zancen nasa ɓaro-ɓaro. Zaro idanuwa ta yi, nan da nan wata iriyar kunya ta tsarga mata. Ta yi saurin tashi za ta bar wajen. Ta ji ya yi saurin riƙo hannunta ya dawo da ita ya zaunar da ita inda ta tashin. Ya wani mararece mata, idanunsa sun yi ja kamar gaske. Ya ce, "Ki ceci rayuwata Ummu Hani, please." Jin yadda ya furta sunan nata cikin ƙwarewa har wani irin tsur ta ji a jikinta. Dubansa ta yi sosai, ta ga duk ya sauya kala ya koma abin tausayi. Yanzu ya za ta yi? Ga Allah ta fito kuma gare shi za ta koma. Kuma gashi tausayinsa ba ƙaramin tasiri ya yi a zuciyarta ba. Rantsa idanuwa ta yi cikin rawar murya ta ce, "To, amma ka kashe hasken ɗakin to." Ta yi maganar tare da sauran sa hannayenta ta rufe fuskarta da su. Dubanta kawai yayi yana sakin wani murmushin cin nasara da yayi. Lallai kam wannan yarinya ce ɗanya shakaf, babu wayo na kirki a tare da ita. Shi da ya san da wannan dabarar ai da tuni ya so mai mata ita yana rage zafi ma da ita. Kamo hannuwanta ya yi ta yi sauran sake rumtse idanuwanta. Wani sanyayyen murmushi ya fesar ya ce, "Shekarar ki nawa?" Cikin siririyar muryarta ya ji ta ce, 18. Shiru ya yi ya sake fesa mata idanuwansa. Tunani yake lallai kam yanzu shekarunta 18, dole kuwa ta kasance wacce zai yi wa dabara ta kowane ɓangare. Musamman mata da suke da raunin tunani a fannoni da dama. Bare ita da ya lura bata san komai ba a harkar aure. Jin ya miƙe zaune ya kashe kwan ɗakin tare da kunna wani gulob ɗin, amma marar haske. Ya dawo ya zauna a gadon cikin muryarsa ta maras lafiya, ya kuwa sake noƙe ta ya ce, "Ummu Hani, ki gyara zaman naki sosai yadda zaki ji daɗin feeding nawa ko?" Cikin rawar jiki ta ɗora ƙafafunta a bisa gadon, hararanta burinta na taimakonsa ya warke ne ko sa koma gida, shi yasa bata kawo komai a ranta ba. Gani ta ya rarrafo ya ɗora kansa a bisa cinyoyinta kamar yadda ake kwantar da bebi idan zai sha mama. Haka ya yi mata kuwa tare da limshe idanunsa a hankali ya furta, "Please Ummu Hani, ke ki fara bani magungunan nawa ko na samu sauƙi." Ya ƙarashe maganar da sakin wata ‘yar ƙara game da matsa ƙirjinsa alamun zafi yake masa shi ma.
Cikin wani irin sabon tausayin kansa da take ji na ratsa ta tace, "Sannu kaji?" Shiru yayi, bai ce komai ba, sai dai ma idanunsa da ya lamshe su. Cikin tsananin kunya ta yi masa kamar yadda ya ce ɗin. Sun kusan yin awa ɗaya hakan, amma Mahabir bai da niyyar ƙyale ta. Sai da ya ji ta sakar masa kuka ne sannan ya rabu da ita yana faɗin, "Sannu Ummu Hani, na ji daɗin taimakona da kika yi. Allah ya yi miki albarka." Har cikin ranta ta ji daɗin addu'ar tasa kuwa. Lamshe idanunta ta yi tare da sake lafewa a cikin ƙirjinsa sosai tana shakar numfashinsa. "Yanzu shikenan, sai zuwa dare za ki ƙara bani magungunan nawa ko?" Cikin kunya ta ɗaga masa kai alamar e, duk da ba ta so kuwa, amma ita burinta shine ya warke, kamar yadda dokto ya ce za su iya rasa shi muddin ba a yi masa abin da yake so ba. Yanzu idan ta ƙyale shi har ya mutu ta ƙi taimakonsa, ai Allah zai hukunta ta a matsayinta na halalinsa amma ta hana shi. Idan kuma ya mutu ya barta a nan ƙasar, ta yaya za ta iya kai kanta gida? Katse mata tunaninta yayi da cewa, "Ummu Hani, yunwa nake ji, please ki taimaka min." Tashi zaune ta yi da sauri ta ce, "To, faɗa min me kake so in dafa maka." Kwantar da kansa yayi akan fuskarta a sanye ya ce, "Jollof couscous mai kifi, ita kawai nake so." Ta ce masa, "To, bar na je na dafa maka na dawo." Da ƙyar ya iya sakinta, ta miƙe tsaye kenan ta yi saurin dawowa baya-baya, sakamakon jirin da ta ji yana son kayar da ita. Shi kuwa saurin taro ta yayi zuwa jikinsa ya ce, "Me ya same ki? Ko baki da lafiya ne ke ma?" Girgiza kai ta yi a hankali cikin ɗan ƙwarin jiki, ta sake miƙewa daga jikinsa ta fita daga ɗakin, yayin da ya bi ta da kallo. Wani sanyayyen murmushi ya saki tare da komawa da baya ya kwanta yana shafa sajensa, idanunsa lamshe yana sake lasar leɓɓansa. Shi kansa ya san yau yana cikin farin ciki sosai na shayar da shi da Ummu Hani ta yi ba tare da ta yi la'akari da abin da 'yan karin maganan nan suke faɗa ba na cewa namiji ƙudan zuma ne, ga zaƙi ga kuma harbi. Ita kuwa tsayawa ta yi a kicin bayan ta gama gyara wajen da ta yi girkin, ta ɗauko kuskus ɗin a cikin plate ta hau saman ɗakin ta shiga cikin 'yar ƙaramar siririyar muryarta ta yi sallama. Hangosh ta yi a kan darduma yana yin sallar la'asar da yake bayan fitarta ya jima a kwance a wajen, sannan ya tashi ya shiga toilet ya yi wanka tare da alwala. Ajiye plate ɗin ta yi a nan gefensa, ta tashi ita ma ta ɗauko tawel ɗinta da hijab ta shige ban ɗakin ta yi wanka tare da ɗauro alwala. Kunyar fitowa ta yi daga toilet ɗin don jin wata irin kunyar na ratsa sassan jikinta take ji. Ta kusan minti 20 tana tsaye sannan ta daure ta fito. Ga mamakinta sai ta ga bata same shi a ɗakin ba. Zuciyarta cike da tunanin shi da ba shi da lafiya kuma ina ya tafi. Sallah ta yi sannan ta ɗan shafa mai da ‘yar farar fauda tare da gyara girarta ta shafa white lips ɗinta. Ta buɗe jakar kayanta ta fiddo wasu fararen riga da wando na jeans na mata. Wandon ta fara sanyawa ta ga yadda ya fiddo mata shape ɗin hips ɗinta sosai. Cikin nan nata a shafe kamar bata sanya komai a cikinsa ba. Daga wajen cinyar wandon kuwa duk an yi masa tsagu-tsagu guda uku daga kwance, shi yasa za ka iya ganin fararen cinyoyinta. Sai kuma aljihun wandon gaba da baya ne. Ta sanya farar rigar ‘yar da ita don iya cibiyarta kawai ta tsaya mata. Sai ‘yan ƙananan aljihuna a saman ƙirjinta guda biyu, sai kuma wasu jajayen maɓallai da ta datse gaban rigar da su bayan ta saka. Ta saki tilan gashin kanta guda biyu don shi ne kawai zai fi mata sauƙi tunda ba iya sharce shi take yi sosai ba saboda yawansa da tsawonsa. Har saman kwankwasanta gashin ya sako. Shi yasa take raba shi gida biyu take sharce shi guda guda ta yi fakin ɗinsa kawai. Zama ta yi ta ɗauko wayarta tana neman layin Sista Nabila ta ji a kashe. Tsaki ta yi sannan ta kwanta a saman katifarta. Jin motsin an buɗe ƙofa bai sa ta juyo ba. Don irin daddaɗan ƙamshin turaren nasa da ta shaƙa ya sanar da ita shine a wajen. Rubda ciki ta yi sai ji ta yi an bi lafiyar gadon bayanta an kwanta gami da rungume cikinta ta hanyar sakalo hannunsa bibbiyu da ya yi a ƙasan katifar nata tare da kutso fuskarsa tsakankanin wuyanta yana shaƙar ƙamshin turaren da ta saka mai sanyin daɗi. Juyowa ya yi da ita ta koma saman ƙirjinsa, shi kuma ya yi ƙasa. Noƙe kanta ta yi ganin yadda ta kwanta male-male a kan ƙirjinsa. Da ƙyar ta buɗe baki ta ce masa, "Ka je wani wurin ne?" Gyaɗa mata girarsa ya yi guda ɗaya a cikin wani sabon irin narkakken murmushinsa da ya kaɗar da Ummu Hani gaba ɗayanta, don ba ƙaramin kyau ta ga ya ƙara mata ba. Ji ta yi sosai ya sa hannayensa ya ƙara matse ta a cikin jikinsa sannan ya ce, "Eh, magani na ɗan je na siyo mana. Madara ne don na ga namu sun kusan ƙarewa. In ce dai komai lafiya ko?" Kwantar da fuskar ta ta yi a kan faffaɗan ƙirjinsa sannan ta ce, "Eh, lafiya, na ga dai kada abincin naka ya huce ne baka ci ba, Kuma ga ka baka da lafiya, ba a son marasa lafiya suna zama da yunwa, don yunwar ma ciwo ne babba. Wani daɗi ya ji ya sake ratsa shi, yana jin daɗin yadda take bashi kulawa. Ashe dai yarinyar haka take da sauƙin kai sosai, shi kuma yana mata kallon mai jiji da kai don ta ga tana da kyau. Ashe abin ba haka yake ba, rashin fahimta ne kawai da ya saurin giftawa a tsakaninsu tun asalin farko. Tashi ya yi zaune, ita ma ta miƙe, suna kallon juna ido cikin ido. Babu wanda ya yi ƙoƙarin janye idanunsa a cikin na juna har kusan minti 3. Sannan ya sakar mata wani murmushi tare da sake ɗaga mata girarsa guda ɗaya. Saurin mai da kanta ta yi ƙasa a cikin tsananin kunyarsa. Ji ta yi ya tallafo fuskarta da tafukan hannayensa. Ya sake mayar da idanunsa cikin nata, cikin ƙyafƙyafta ido ta sake cewa, "Kada fa abincin naka yayi sanyi." Dubansa ya kai can inda abincin yake a gefen gadonsa. Sannan ya dawo da dubansa gare ta, sannan ya ce, "Kada ki damu, bana cin abinci da zafi, ni dama sai ya huce." Gyaɗa masa kai ta yi alamun ta fahimta. Ya ce, "Don haka ma a nan bisa katifarki za mu ci abincin, kawai ki je ki ɗauko min shi ki kawo min shi nan." Tashi ta yi ta fara tafiya, ganin yadda ƙugunta ke motsi gwanin sha'awa shi ya sa ya yi ta binta da kallo har sai da ta dawo, sannan ya ɗauke idanuwansa cikin dabara. Rigima ya sa mata wai ai dole sai dai su ci abincin tare. Hakan ya sa babu yadda Ummu Hani ta iya, ta zage suka ci abincin nan tare. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Shirin muradin zuciya da antinmu take yi, Zainab mai agogo.